Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shan ruwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo maku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku, musamman akan matakan kariya dangane da wannan annoba ta coronavirus ko kuma COVID-19. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, kamar kullum mukan gayyato 'yan jaridu waɗanda su ne a sahun gaba wajen yaƙi da wannan annoba. Kamar kullum na sake gayyato gogayen naku waɗanda za su taya mu kawo muku bayanai dangane da halin da duniya take ciki akan wannan annoba. Tare da mu kamar kullum akwai shugaban wannan gidan talabijin na Standard Voice kuma ɗan jarida masani akan tattalin arzikin ƙasa, Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da zuwa.
Barka dai, Malam Ɗahiru, sannan masu kallon mu, barkanmu da shan ruwa.
Sai dai Malam Ibrahim, ka saba ma ka'ida wannan zauri ba yau.
To gaskiya ne. To akwai abin da ya faru, shi yasa ban sa takunkumin ba.
To, baka To lalle yana ga kila sai da ya maka takunkumi ciki. Masu kallon mu, akwai kuma mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da shigo a cikin wannan zaure.
Malam Ɗahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, barkan mu da azumi.
Masu kallon mu, kamar kullum suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci wannan shirin. Kamar mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a dakaci wannan muhimmin saƙo.
Ga kira ga mutane bai ɗaya. Coronavirus cutar da ta addabi duniya. Mu kiyaye tsafta, lafiya ce jarin rayuwa. Wai mecece corona? Ana ta faɗa mu jiya. Cuta ce 'yan uwa, gashi nan ta addabi duniya. Ba dabba ba mutane, ana iya ɗauka bai ɗaya. Hanyoyin numfashi take bi, ba ta barin ɗaya. Bayyana ta jikin mutum sati 2, ba ta yin ɗaya. Amma kuma na ji waɗansu mutane na ta hayaniya. Sun ce cutar ma wai ƙarya ce, ba ita duniya. Wasu sun ce wai baƙar fata ba ya yi gaskiya. Na ji an ce ba ta kama musulmai, an saki gaskiya. Ita annoba idan har ta zo ba ta yin wariya. Kuma ɗauki matakin kare kai, magana kan gaskiya. Ta yaya wai ake ɗauka? Ki faɗa mana 'yar uwa. Da me ita in ka haɗa jiki za ka iya kamuwa? Ko ai atishawa in kana gun sai ka yi kamuwa. Ko da tari mai ita in yayi sai ta yi yaɗuwa. To menene alama na cutar tun da kina gani? Likitoci sun ce da akwai ciwon kai kun gani. Da akwai kuma zazzaɓi har mura in ta yi tsanani. Ciwon ƙirji da limoniya har koda na jini. To yaya za mu kare kanmu gudun yin kamuwa? To a farko tsafta ita ce jigo kuma garkuwa. Wanke hannunka da sabulu, cuɗa ku na saruwa. Atishawa, tari, sanya tishu don kare 'yan uwa. A kiyaye kai hannu a baki da hanci, idanuwa. Da akwai takunkumin rufe hanci kusa da garkuwa. A nemi abinci mai kyau, a sha 'ya'ya na itatuwa. A tsaftace duka abin da ake ta taɓa shi da hannuwa. Matattakala ta bene da ƙofa har da abin hawa. Haɗa tebur, kujera na ofis kafin kai hawa. Daga kun ji alamomin mu na baya za su yi wanzuwa. Garzaya gun likitoci, faɗa musu me ke faruwa. Shin wai da akwai maganin ta ne? Ki faɗa mana 'yar uwa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da shigowa a cikin wannan shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Kamar yadda na faɗa, shiri ne da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nan kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantarwa, musamman ga matakan da za ku ɗauka domin kare kanku daga kamuwa daga wannan cutar annoba ta COVID-19 Ko kuma in ce coronavirus. Kamar kullum, bari in soma buɗe wannan shirin da Malam Abubakar. Malam Abubakar, yau 8 ga watan 5 shekara ta 2020, ya duniya ta tashi?
To, a wannan rana kuma mun ɗauki alƙaluman nan ne da misalin ƙarfe 11 da minti 18 na safiyan yau ɗin. Abinda halin da duniya ke ciki a yau, waɗanda ke ɗauke da wannan cuta ta corona tun farkon ɓarkewan wannan cuta, a yanzu haka adadinsu ya kai 3,935,562.
Subhanallah.
Man Ɗahiru, ina mai tabbatar ma cewa da wuya in dai ba wani iko na Allah ba, zuwa gobe za ka ji mun kai miliyan 4.
Subhanallah. Allah ya tsare, Allah ya tsare. Amma yanda abun yake tafiya akwai ban tsoro. Jiya muna 3,800,000, yau gashi mun zo 3,900,000 da yan kai.
Da yan kai.
Allah ya sauka.
Amin, amin. Sannan wayanda suka rasa rayukansu kuma, kawo yanzu tun bulla wannan cuta, yanzu adadinsu ya kai 271,170. Sannan waɗanda suka warke kuma mutum 1,350,957. Sai kuma in ka ɗebe waɗanda suka warke da waɗanda suka rasa rayukansu, yanzu waɗanda ke ɗauke da cutar yawansu ya kai mutum 2,313,435. Sai waɗanda ciwon kuma take riƙe da su sosai sosai yanzu
waɗanda suna cikin magagiyar ciwo.
Yawa. Yawansu su kuma 48,914.
Subhanallah.
To sai jerin ƙasashen da suke kan gaba wajen yawan waɗanda ke ɗauke da wannan cuta. Har yau ɗin nan dai America ita ce a kan gaba a jerin ƙasashen, inda mutum 1,292,879 suka kamu da cutan kawo yau tun farkon wannan annoba. Kuma tsakanin jiya da yau waɗanda sabbin kamu a American, an samu ƙarin mutum 256. Sannan kuma mutum 14 tsakanin jiyan zuwa yau suka rasa rayukansu a America, wanda ya kawo adadin waɗanda suka rasa rayukansu gaba ɗaya a America zuwa 76,946.
Tun farkon wannan annoba.
Tun farkon Bullan annoban. Sannan waɗanda suka samu sauƙi a American kuma yawansu yanzu ya kai 217,251. Sai ƙasa mai bi ma ita America ɗin ita ce Spain, wato Spaniya kenan, inda mutum 256,855 suka kamu da cutar. Sannan mutum 26,070 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 163,919 suka warke. Sai ƙasa ta uku ita ce Italiya, Italy, inda mutum 215,858 suka kamu da cutar.
Tun farkon barkewar wannan annoba.
Tun farkon ɓullarta, Wannan yawan muna adadin yana ɗauka ne tun daga farkon duka Haka muka jero su.
Tun daga farkon ɓullar annoba.
A Italy ɗin yanzu haka mutum 29,958 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 96,276 suka warke. Sai Ingila, wato United Kingdom kenan.
Ƙasar Birtaniya.
Su kuma yanzu haka mutum 206,715 suka kamu da cutar. Sai kuma mutum 30,615 suka rasa rayukansu. To har yanzu ba mu da adadin waɗanda suka warke.
Dama aiko can ainihi ba su ba da alƙaluma waɗanda sun ka warke.
Ba su ba da
Ran na Malam Ibrahim ya yi wa masu kallon mu bayani dalilin su.
Kwarai da gaske.
Amma ban sani ba ko za a ƙara.
A wata siyasa ce.
Ta.
Wata siyasa ce.
To sai wani abu da muka gano yanzu a ƙasar ta Rasha. Wato sanyi ya ishi wannan ƙasa ta Rasha, shi yasa kake ganin da yake ita cutar tana son Sanyi.
Sanyi.
To shi yasa ake ganin abin da yake sa mutane ke ta mutuwa a ko kuma suke ta kamuwa da ita wannan cuta kenan a Rasha. Domin tsakanin jiya zuwa yau mutum 10,699 suka kamu sabbi.
Subhanallah.
Wanda ya kawo yawan waɗanda suke ɗauke da cutar nan a yanzu haka a Rasha 187,859. Sai kuma mutum 98 suka rasa rayukansu, wanda ya kawo yawan waɗanda suka rasa rayukansu a Rashan zuwa mutum 1,723. Sai kuma waɗanda suka warke a Rashan kuma yanzu mutum 26,608. Sai ƙasa da ke bi masu ita ce France, wato Faransa kenan. Yanzu haka waɗanda suka kamu da cuta a France yawansu ya kai 174,791. Sai kuma mutum 25,987 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 55,027 suka warke. Sai ƙasa ta ƙarshe a jerin waɗannan ƙasashe ita ce Germany. Ita kuma a yanzu haka mutum 169,430 suka kamu da ciwon. Sai kuma mutum 7,392 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 141,700 suka warke. To har yanzu dai kamar yadda muka faɗa jiya, Brazil da Turkey da Iran su ma yanzu yawan waɗanda suke ɗauke da cutan ya kai
Ya haura 100,000.
Ya haura dubu.
To madalla Malam Abubakar, kamun mu shiga nahiyar ta Afirka, bari in zago wajen Malam Ibrahim. Kaji alƙaluma musamman yadda ƙasashen duniya suke gogoriyo na riƙe kambun waɗanda suke ɗauke da wannan cuta, musamman dai babu kamar ƙasar Rasha ta baya bayan nan, wadda a halin yanzu ta wuce ƙasar Jamus, ta wuce ƙasar Faransa, tana ma magana ta wuce ƙasar Birtaniya na adadin mutanen da suke ɗauke da
Rana ta shidda kenan yanzu a Rasha ana samun fiye da 10,000 kowace rana a jere.
kowace rana ana Ana samun
Kamar yadda shi Malam Abubakar ya magana cewa ita wannan cuta tana son sanyi. Saboda haka kuma ita Rasha kowa ya san yadda tsananin sanyi.
gidan sanyi ne,
Wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen sa ita wannan cuta ta yi tasiri wajen kama mutane a ƙasar ta Rasha. Sannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa masana suke faɗa cewar mu a nan inda muke da zafi, inda muke da rana mai yawa, yawa mu guji shan ruwa da aka sa kankara a ciki, saboda shan kankara yakan sa ita cutar ta yi tasiri
kamar nahiyar Afirka,
a samu sanyin kenan da take
samu sanyin da take buƙata. Kuma kamar yadda masana suka sha faɗa cewar wannan cuta tana fara kama makogaro ne. To in ta kama makogaro, idan ka sha ruwan sanyi, to za ta daɗa tahiya can wajen huhun mutum. Amma idan ka sha ruwa masu zafi, to in ka sha ruwa masu zafi, cutar za ta yi cikin ciki, wanda kuma zafin ciki zai kashe ita wannan cuta ɗin. Saboda haka sanyi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke tasiri ga kamuwa da ita wannan cuta da kuma yaduwarta a tsakanin al'umma.
ga yaduwar cuta
In ka duba ƙasar Amurka yadda abin yake hauhawa, ita ma ƙasa ce da take da sanyi sosai, yauwa, da dai sauran ƙasashe waɗanda suke cikin nahiyoyin da ke fama da matsanancin sanyi, to sun fi yawa ko kuma cutar ta fi yaɗuwa a cikin waɗannan ƙasashe. Duk da cewar masana a majalisar ko kuma hukumar kula da kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a nahiyar Afirka nan ne abin zai kyankyashe, to ta yiwu kamar yadda muka faɗa jiya cewa hasashe wani lokaci ba zai yi aiki ba.
ya zama ba daidai ba,
To
da wuya hana wannan hasashen tabbata.
Amin, da wuya wannan hasashen ya yi yawa saboda yanayin da ake ciki a Afirka ɗin. Sannan abun mamaki za ka ga cewa cikin watanni 5 da ita wannan cuta ta soma, kusan kowane wata sai an samu mutum miliyan 1 da ya kamu da wannan cuta. Domin tun ana maganan miliyan 1, yanzu gashi ana maganan
miliyan 4.
Za mu shiga miliyan 4.
Za mu shiga miliyan 4 ta wannan cuta da take ta yaɗuwa a faɗin duniya. Yawa, to wannan kamar yadda muka ce, ga alamu wasu manyan ƙasashen duniya suna siyasantar da wannan batu na wannan cutar, saboda irin yadda kaga kowanne yake Wato zargin ɗan uwansa da cewar watakila shine ummul Aba'isan wannan cutar da waɗansu abubuwa.
Ya kawo cutar.
Idan ma za mu iya tunawa, akwai jiya Alhamis an ce an tsinci gawar wani mutum da yake yin nazari, ɗan ƙasar China.
Cewa wani ya je harbe shi.
Wani ya je ya harbe shi a Amurka ɗin. Sannan kuma shi wanda ake zaton ya harbe shi ɗin, shi ma an samu gawarsa ya mutu. To kaga idan za a ce mutumin da ke nazari akan wannan ƙwayar cuta a ƙasar Amurka an samu gawarsa ya mutu, sannan kuma a ce an samu wata gawar wadda ake zargin ita ta kashe shi, ita ma ta mutu, kaga da akwai alamar tambaya, akwai ayar tambaya akan wannan batu, wanda ga alamu siyasa ce ta manyan ƙasashen duniya suke yi, wadda take ci gaba da cutatas da sauran ƙasashen duniya, tana ci gaba da cutata ma bil'adama da kuma ainihin wato zaman lafiya da kwanciyar hankali da tattalin arzikin ƙasa wanda yake bai dace ba.
To madalla.
Yawa.
To madalla, Malam Ibrahim. Malam Abubakar, bari mu tsallako nahiyar ta Afirka.
Nahiyar ta Afirka.
Na'am, domin
To, a wayewan garin yau da misalin ƙarfe 11 da minti 18 na safiya, wato yau Juma'a kenan, 8 ga watan 5, shekara ta 2020, a Afirka kawo yanzu waɗanda suka kamu da wannan cuta yawansu ya kai 54,126, sannan mutum 2,080 suka rasa rayukansu, sannan kuma mutum 18,412 suka warke a nahiyar ta Afirka baki ɗayanta. Sai kuma ƙasashen da suke kan gaba a nahiyar ta Afirka wayanda ke ɗauke da yawan wayanda ke ɗauke da wannan cuta, har yanzu dai Afirka ta Kudu, wato South Africa, ita ce ke kan gaba da mutum 8,232. Sai kuma Egypt, Masar kenan, da mutum 7,981. Sai Morocco, inda mutum 5,548 suka kamu da cutar. Sai ƙasa ta ƙarshe a jerin ƙasashen da muka ɗauka a nan ita ce Algeria da mutum 5,182.
To madalla, Malam Abubakar da masu kallon mu, lokaci ne kuma yanzu da za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu tsallako gida Najeriya domin jin halin da ake ciki. Kamun nan sai a dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice take ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku, musamman matakan da za ku ɗauka na kariya da sanar da ku halin da duniya take ciki da ma jihar mu ta Zamfara. Kamar mu tafi hutun rabin lokaci, kun ji halin da duniya take ciki da kuma nahiyar mu ta Afirka. Yanzu bari mu dawo gare ka, Malam Ibrahim, domin jin wani hali Najeriya take ciki dangane da yaƙi da wannan annoba.
To, a yau ranar Juma'a, 8 ga watan 5 na shekara ta 2020, kuma bayanai sun nuna cewar waɗanda suka yi sabbin kamu a Najeriya yau adadinsu ya kai 381. Wannan shine alƙaluman da hukumar kula da daƙile cututtuka a Najeriya ta NCDC ta bada, wato jiya da misalin ƙarfe 11 da minti 50 na dare.
ta ƙasa
To, kamar yadda ta yi bayani, wannan wato alƙalamin ya kama kamar haka: a jihar Lagos an samu mutum 183 da suka kamu da cutar sababbi, sai jihar Kano ta zo ta biyu da mutane 55, sai kuma jihar Jigawa wadda ta zo ta uku da mutane 44, sai jihar Zamfara wadda ta zo ta huɗu da mutane 19, sai jihar Bauchi wadda ta zo ta biyar da mutane 19, sai kuma jihar Katsina wadda ta zo ta shida da mutane wato 11, sai jihar Borno wadda ta zo ta bakwai da mutane 9, sai kuma jihar Kwara wadda ta zo ta takwas da mutane 8, sai kuma jihar Kaduna wadda ta zo ta tara da mutane 7. Wato waɗannan su ne suke kan gaba a alƙalumman da aka ba da a jiya Na Alhamis, na waɗanda suka samu, waɗanda suka harbu da wannan cuta ta coronavirus a sababbi.
Alhamis.
To idan aka haɗa jimlar su da waɗansu waɗanda ba mu ambata ɗin ba, shine aka samu jimlar mutum 3,526 waɗanda su ne alƙalumman da Najeriya take da su tun farkon shigar wannan cuta kawo yau Juma'a 8 ga watan 5 na shekara ta 2020. To sai kuma adadin waɗanda suka mutu a sanadiyar kamuwa da ita wannan cuta a yau, alƙalumman su sun tashi mutum 107. Sai kuma waɗanda aka sallama bayan sun warke da wannan cuta daga wurin da ake keɓe da su, adadinsu ya tashi mutum 601. Wannan shine ainihin alƙalumman da ake da su a Najeriya dangane da wannan cuta da kuma ainihin yaƙi da ake yi da ita wannan cuta a Najeriya. To sai muhimman batutuwa da suke yawo a Najeriya suna da yawa, amma dai mun ɗauki biyu daga cikinsu, wanda na farko shine mutanen nan 265 da aka ɗauko daga ƙasar Dubai aka kawo su Lagos, an auna su kuma dukkansu babu wanda yake ɗauke da wannan cuta ta coronavirus.
Masha Allah.
Hatta ma matan nan da muka yi Da ta haihu a cikin jirgi, ita ma ba ta ɗauke
Ta haihu.
Da ita da abin da ta haifa.
ita da jaririnta.
To, madalla.
To wannan duk abun farin ciki ne a Najeriya cewa waɗannan mutane sun shigo ƙasar kuma ba su ɗauke da wannan cuta.
Ƙwarai kuwa.
To sai magana ta biyu wadda take ta Zamfara ce, inda ake ta samun hauhawar mutanen da suke ɗauke da wannan cuta a jihar ta Zamfara. Malam Abubakar, wannan abun akwai ban mamaki, wanda watakila za ka ga shin menene dalili. Na farko, shin wai cutar nan tuntuni ta daɗe ana ta yaɗa ta cikin al'umma ne shi yasa, ko ya aka yi take ta saurin yaɗuwa a daidai wannan lokaci? To wannan shine abin da mutane suke ta tambaba a kai, mutane suke ta sharhi a kan shi.
Kaga yanzu tsakanin jiya zuwa yau Zamfara ta zo ta ɗauki matsayi na huɗu fa.
Na huɗu. Ai jiya ma na uku take.
Kwanan baya na uku take.
Na uku take.
Yawwa. To kaga wannan akwai abin mamaki.
Akwai.
Tunda kaga yanzu ma
Ta daɗe kuma ba ta da wanda ke ɗauke da wannan cuta, sai daga baya.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
daga baya kuma abin sai ya zo yana ta tafiya yana yaɗuwa a cikin sauri.
Ƙwarai da gaske.
Wannan akwai ban mamaki.
Wato Malam Ibrahim, bai rasa nasaba ga bayanin da wani ya yi mana na cewa an daɗe matakan da aka ɗauka a jihar ba sa tasirin da ya kamata a ce suna yi, alal misali na rufe iyakoki, tunda mafi yawancin waɗanda suka shigo da cutar nan daga baya-baya ba a Zamfara suke zaune ba, sun shigo ne saboda wata dama da suke da ita sai su wuce ke su zo su yi mu'amalolin su kare su wuce. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya yawaita yaɗuwar ta nan take a cikin jihar Zamfara.
Yawa, sannan kuma akwai abin da wasu masana suke bayani cewar irin yanda ba ma kula da ba mu kiyayewa da ka'idar, alal misali nisanta juna idan ana zaune, ko kuma in an je wata hidima sai a cunkusa, ko kuma a je wajen zana'iza a cunkusa.
Da gaisawa.
Da gaisawa.
Shan hannu.
Ka zo ka ce dole sai ka sha hannu da mutum.
Shan hannu.
To waɗannan abubuwa sun yi tasiri ƙwarai da gaske wajen yaɗuwar ita wannan cuta a jihar Zamfara da sauri-sauri. Mutane ma sai ka ga ba su ma damu da su wanke hannayensu ba da sabulu kamar yadda aka ce. Wannan ɗan abin na
Hand sanitizer wato.
Wato hand sanitizer ma da aka ce mutane su ɗan dinga samu suna riƙe da shi, bayan mintuna 20 ko 10, 15 su goga hannunsu.
Watakila in wannan abun ta taɓe su ya zamanto an wanke ta, mutane ba sa yi. Saboda haka akwai buƙatar mutane su bi doka, su dinga yin abubuwan da masana suka ba su shawara a kai ta yadda za su kiyaye kamuwa da ita wannan cuta don a daƙilar da yaɗuwarta cikin sauri a cikin al'umma. Domin yanzu na san mutanen da suke ɗauke da wannan cuta a jihar Zamfara sun kai 60 da wani abu.
65.
65.
Sannan Malam Ibrahim, ka san mutane sai ka ji alamun, amma sai ka ki zuwa a bincika ka.
a bincika
Sai ka ci gaba da mu'amala da mutane.
To idan Allah ya kiyaye mutum yana da ɗauke da wannan cutar ne, duk wanda ya mu'amala da shi, Shikenan ya ɗauka shi kuma zai je shi ma ya ta yaɗawa.
shi ma zai ɗauka.
To shi yasa na Zamfaran in ba kiyayewa aka yi ba, to mutane za su mana barna a nan sosai sosai.
Kwarai da gaske.
Da kuma wannan abin na cikin zukatan wasu su ce su ba su yadda da cutar ba.
Ba su ma yarda da cutar.
Ai ina ganin yanzu kamar an farga saboda waɗanga matakan na takaita zirga-zirga da gwamnati ta ɗauka, muna sa ran za su taimaka sosai wajen daƙile wannan cutar. Wanda ma shi yasa yanzu haka wakilin mu na wannan zaure, Anas Sani Anka, yana kan titunan babban birnin jihar na Gusau, yana zagayawa. Bari mu tuntuɓe shi mu ji halin da ake ciki.
Da yake ƙarfe 8 ta yi.
Eh, lokaci ya riga ya wuce a yi tuntuni. So bari mu tuntuɓe shi mu ji halin da ake ciki, musamman na yadda mutane suke ba wannan dokar haɗin kai a cikin ga jihar Zamfara. A Dokta Anas Sani Anka, idan kana jin mu, ka yi ma masu kallon mu bayanin wani hali ake ciki a garin Gusau a halin yanzu, musamman dangane da wannan dokar ta takaita zirga-zirga da aka riga aka sa.
Alhaji Dahiru, kamar dai yadda ka sani, wannan ita ce rana ta huɗu da ake bin wannan dokar ta kalgame al'umma daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 6 na asubahin. Kuma kamar kullum, gidan talabijin namu na SBTV mun ziyarci muhimman wurare a nan Gusau, babban birnin jiha, haɗi da wasu ƙananan hukumomi makwabta Gusau. Kuma kamar kullum dai, alhamdulillahi, al'umma sun ba da haɗin kai matuƙa yadda ya kamata, domin gaskiya mafi yawancin wuraren da muka ziyarta za ka ga akalla al'umma sun shige wurare na sana'a da wurin hada-hada, ko ina a rufe.
Dokta, shin ka lura da zirga-zirgar mutane da motoci a garin Gusau?
Kamar kullum mun taso daga Lalan, muka biyo titin da ya kawo mu round na Anguwar Gwaza, har abin da ya bulle da mu a nan round na Gada Biyu. Muka koma ɗauka zuwa titin gidan gwamnati, har abin da kai mu roundabout na Bello Bara'u. Gaskiya kashi 99.9 cikin 100 na al'umma sun ba da haɗin kai. Wasu wurare ne very small inda muke samun al'umma ɗaiɗaiku wayanda za ka ga saboda lalura sukan kai su dawo. Kuma mun yi kicibis da wasu daga cikin ma'aikatan kiwon lafiya wayanda sun dawo daga asibitoci kuma suna kan hanyar su zuwa gida, har mun samu mun zanta da wasu daga cikinsu, ga ma abin da suke faɗa.
Sunana Ismail Aminu.
Daga ina ka fito yanzu?
Ina aiki na medical a Nima Medical and Dental Clinic da ke nan filin na yawo a nan garin Gusau.
To gashi yanzu ba abun hawa, kana trekking, me experience ɗinka na wanga lockdown ɗin?
Eh, to experience da ke ciki akwai abubuwa da dama gaskiya, tunda a duk lokacin da ga ita hukuma, musamman da gwamnati, ta sa doka, to mafi yawa dama da kamar da muka sani akan yi haka ne domin kare lafiyar al'umma da kuma mutuncinsu da kuma duk abin da suke gudanar na rayuwarsu, domin ba da muhimmanci musamman ga yadda mayan ma'aikatanmu a hukunci abokan aikinmu suke ba da shawara kan cewa takaita zirga-zirga, musamman haɗuwar al'umma wuri guda, yana ainihin takaita haka ɗin yakan taimaka sosai wurin kawar da wato watsau ita wannan cuta da ake fama da ita a duniya baki ɗaya.
Amma ka gamsu da matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka?
Gwargwado, lura da irin abin da shi gwamna ke magana kan shi da kuma manyan ma'aikatan lafiya, domin hakan zai taimaka ga kawar da wannan abin. To gaskiya ni 100% na gamsu da wannan matakin da aka ɗauka sosai.
Daga ina ka fito yanzu?
Yanzu na fito daga shagona ne, Unguwar Toka. Na je nan bakin tasha na ɗayan treatment ɗin wani, na dawo.
Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da dama da umarnin rufewa daga ƙarfe 6 zuwa 8. Wace gamsuwa kake da ita?
So gaskiya na gamsu sosai da wanga abin sosai. Abin da ya sa ni ce na gamsu, kusan in ka diba duk wasu jihohi waɗanda abin ya yi yawa da su, ka fahimce ni, irin wanga abin ne da gwamnati ta zo ta yi magana a kai, shine sun kai uwar shagu da abin. Shi na sa virus ɗin ya dinga wannan communication ɗin da aka ta yi tsakanin wannan jiha da wannan jiha da wanga, shi na sa virus ɗin ya yi yawa sosai.
ga jama'a.
To amma yanzu kai ka gamsu da wagga kullewar da ake yi?
Tabbas ni na gamsu da wagga kullewar da aka yi don Tana ƙara kawo ainihin ƙara kusancewa wagga cuta.
Me kake ganin za ta ƙara?
Cuta ce wadda ko da ma duk ta wuce mutum ɗaya, biyu zuwa uku zuwa huɗu, to ba ka me nika so shi mara lahiya ba rubuta shi aka yi nan ba. Cuta ce wadda ba a gane mutum da ita, dole sai an auna an gani. Sai dai in ta yi worse, mutum ya faɗi already, da an auna shi za a iya gano ta.
To yanzu abinda ka san mu attitude ɗinmu na al'ummar Zamfara, musamman arewacin Najeriya, idan aka kawo tsari irin wannan, in ba matsalar ta bayyana ba, mutane ma za ka ga ana jayayya cewa abun ba gaskiya ba ne.
To gaskiya ka ga
Kai a naka ra'ayi, coronavirus gaskiya ce?
Coronavirus gaskiya ce, really gaskiya ce.
Yanzu kana ganin idan abu ya ci gaba da ta'azzara, daga sati ɗayan ƙara rufewa zuwa sati 2 daidai ne?
So mai gida, al'amari shi talaka ka san in ba doka, yanzu kaga gwamna ya ba da damar cewa ga a koma hitowa sai daga 6 zuwa 8, amma kaga mutane sun yi kunnen uwar shegu. So al'amarin in yayi yawa, sai haka kuma an zo ana bacin gwamnati ba ta yi komi ba. Don haka ni abin da nika ba mutane shawara, saboda Allah su bi doka da oda. In korafi gare su, to su yi ma gwamnati korafinsu.
To akwai maganar cewa wasu su buɗe shaguna kamar irin wuraren da ake sai da abinci da kuma magunguna. Ka lura da akwai waɗanda suka buɗe shagunan su?
Kan hanyar mu ta zuwa babbar tsohuwar asibitin tarayya, wato inda General Hospital ta Gusau take, mun taras akwai wani pharmacy ɗaya a buɗe. Shi ma mun tattauna da ainihin wanda ke da wannan pharmacy ɗin, ya faɗa mana dalilan da yasa, saboda suna makwabtaka da asibiti, dole ya kamata ya tsaya, domin cikin awa 2 da fara wannan dokar ma akwai waɗanda aka kawo majinyata asibitin rai ga Allah, kuma suka zo aka sai musu magunguna, al'umma suna musu godiya kamar ma sun ba da kyauta. Ga ma kaɗan daga cikin zantawarmu da muka yi da shi. Yallaɓai, kuna ɗaya daga cikin waɗanda gwamnati ta lamunce masu buɗe saboda essential services da kuke rendering.
Gaskiya ne.
Miye naka ra'ayi dangane da wagga kullewa kub da aka yi daga ƙarfe 8 zuwa 6 na yamma?
Eh, alhamdulillah. A hakikanin gaskiya, a farko mun dan samu yan barazana, amma dai alhamdulillah da muka yi korafi kuma mun samu kula ta musamman ga gwamnati, kamar yadda ta yi alkawali na cewa za ta ba mu kula ta musamman, kuma gaskiya mun samu. Farko da muka samu mun buɗe, mun samu ɗan barazana ga sojoji, kila ko sun samu matsala ta ba su fahimci saƙon ba ne, muka rufe. Daga baya kuma muka kirawo, muka sanar da ita gwamnati ta hannun protocol, ya sanar da gwamna, aka kuma ba mu kula ta musamman. Don ko yanzu nan sun wuce, mun samu motoci dai ta tsaro da kula, alhamdulillah.
To amma ya yanayin kasuwancin? Ka san
To ka san kasuwanci, alhamdulillah, abubuwa ne don muna kusa ga asibiti ne nan. Zaman mu da asibiti shi ke sa akan samu mutanen da suke hitowa, dama buƙatuwa asibiti ce. Mutum zai zo da lalura, ya zo ya taso bai dan maganin babu. Yanzu haka mun samu wani da an zo an admitting din shi, da muka ɗauki maganin muka bashi, ya ta guda kan ma mun bashi kyauta. Wani ma ya taso daga can gida 100 ya zo yana neman ba matar shi pain relief, da ya zo ya tar da mu kamar mun bashi kyauta ya ji wallahi.
To yanzu amma ya kake ganin wannan rufewar kaf za ta kawo cikas ga sha'anin kasuwanci? Musamman akwai wanda zaka ga hanyar samun su daga dare ne zuwa safe, kuma an kulle. Ya kake ganin wannan zai kawo illa ko barazana ga sha'anin kasuwanci a jihar Zamfara?
Tabbas yana kawo cikas, illa abubuwa ne na jarabawa da suka kawo na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai mu yi fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Amma mafita shine wannan ta a kawar da abin. Tabbas duk mai kasuwanci kowane iri ɗauke ƙafa, domin mu da a ce akwai zirga-zirgar yanzu nan wurin zaka iske taron mutane suna da yawa. Amma dai wannan sai wanda ta kama dole zai iya fito, wani ma bai san ma akwai wannan ɗan ɗagen da ke da kwai ba.
To yanzu me kiran ka ga al'umma? Akwai wanda da yawa har yanzu ba su yarda da cewa coronavirus gaskiya ba ce.
To,
ka san attitude na al'umma ma zaka ji an ce corona ƙarya ce.
Kwarai da gaske, yanzu haka mun yi da wannan.
Ka yarda da ita?
Kwarai da gaske akwai ta, wannan annoba ce. Allah subhanahu wataala ya magana, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana kuma mun ganta, kuma tun da ta zo ya zama dole mutum ya imani da ita. Imani da ita shi ma kanshi wani tauhidi ne. Saboda haka wannan annoba ce, akwai ta, Allah ya sauka mana ita, mu nemi sauƙinta ga Allah. Kuskuren shi mu ce cewa wani ya kawo shi ne kuskure. Har yanzu akwai wanda ba su yarda da akwai ta ba, amma tabbas tabbas akwai wannan cuta ta annoba ta coronavirus.
To kuma Alhaji Ɗahiru, kamar yadda ka sani, Mun yi kicibis da motoci, musamman da waɗanda suke ɗaukar abinci. Akwai wani direba ma da muka yi kicibis da shi, ya fito daga Suru ta jihar Kebbi, yana yunkurin shiga cikin Gusau, babban birnin jiha, kuma jami'an tsaro na farin kaya, wato civil defense, suka tare shi daidai roundabout na Bello Bara'u, kuma suna neman ya ba su bayanai da bahasi kamin su ba shi dama ya shiga cikin garin Gusau. Shi ma ga kaɗan daga cikin zantawar da muka yi da shi. Me ka ɗauko?
Shinkafa da kai.
Daga ina zuwa ina?
Na ɗauko daga Suru zan je nan Gusau, zan kawo ta Zawiya.
To amma baka san akwai dokar cewa ba a shiga Zamfara ba, ya kai ka shigo boda?
To kai ka san duk inda ka nemi alfarma a taimaka ma, tunda abinci ne ka ɗauko. To ana ɗan ɗaga ma ƙafa ka wuce. Da kamar wani abu ne, tunda akwai waɗanda suke motocin da suke empty suna can mun baro, amma da cewa abinci ne aka ɗauko.
To ka ba mu bayani, ta ya ka ratso daga bodar Sokoto zuwa Zamfara har ka shigo nan? Ya kai da jami'an tsaro?
Eh, lokacin da na zo bodar Sokoto time bai ba.
Na. Eh, amma ba a shigo ai. Boda rufe take. To ya ka shigo? Muna son mu je ya kai da jami'an tsaro suka baka ka shigo.
Eh, ai boda da na shigo ba na shigo daga Sokoto ba ne, na zagayo Ta Gumi na biyo.
Ta Gumi ka biyo? Kuma ba a tare ka ba sai nan?
Eh, gaskiya ban samu ma'aikata ba ga lokacin.
To alhamdulillahi, in ka duba daga zagayen da muka yi ɓarayin zuwa kantin daji inda bankuna suke da gidajen mai da dukkanin wasu muhimman wurare na sana'a, zaka ga cewa al'umma sun ba da haɗin kai ko ina a kalgame. Anguwan ne ma da muka shiga, al'umma ko ina an rufe. Wannan ya nuna cewa al'umma sun yi biyayya ga doka wadda gwamnati ta kafa, kuma sun bi umarnin gwamnati na tsayawa a cikin gidajensu domin a rage ko kuma a takaita jirga-jirga da mu'amala ta mutane, wadda ana ganin tana ɗaya daga cikin hanyoyin kamuwa da ita wannan cuta ta coronavirus ko kuma COVID-19 kamar yadda muka sani. Kuma a su jami'an tsaro sun tabbatar mana da cewa in ba motoci waɗanda aka ba dama su wuce ba, babu mota kwara ɗaya wadda za su bari ta ratso cikin garin Gusau ta shiga, saboda mi a tabbatar da bin ka'ida ta wannan doka da oda.
To madalla masu kallon mu, saboda karamcin lokaci iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin namu waɗanda suka taya mu kawo muku bayanai, musamman shugaban wannan gidan talabijin, wato Malam Ibrahim Dosara. Muna godiya Malam Ibrahim da ka samu damar halarta wannan shirin a yau.
Malam Dahiru, ina godiya kuma ina ba da haƙuri yau.
Da fatar gobe za ka zo da takunkumin ka.
Ai ganin cewar dukkan ku biyu kun sa takunkumi, kuma kun sa shi daidai yadda yake kare, yawa, daidai yadda ya kamata a sa, domin ka san shi sa takunkumin ma sai in ka lakanci yadda ake sa shi.
Watakila ka bi shawarwarin masana.
Yawa, don in akwai gefen da in ka sa shi yana nuni da cewar kana ƙoƙarin kare kanka daga kamuwa
da wata cuta ko ba ita ba.
Akwai kuma yadda in ka sa shi za ta nuna cewar kaman kai kana ƙoƙarin ka kare wasu.
Kai kana da wani abin da kana iya yaɗawa kenan.
Yawa, to wannan gashi nan kun sa, saboda haka ni kuma ina riƙe da man sanitizer ɗina, kuma duk kuna riƙe da man sanitizer ɗinku wanda nake gani minti 15 duk na gama muna murzawa. To wannan ba dai shi ba ne dalili, amma dai akwai wani dalili da ya sa na manta da takunkumin na shigo wannan zauren. Da fatan za a yi haƙuri, insha Allahu gobe za a gani da takunkumi na.
To madalla Malam Ibrahim, muna kuma godiya ga mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna godiya ƙwarai da gaske.
To masha Allah, masu kallon mu bisalam.
Da fatar kai ma ba za ka manto naka takunkumin ba gobe.
Allah ya kiyaye.
Masu kallon mutu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ne hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, musamman kuma da wakilin wanda yanzu haka yana a saman titunan garin Gusau yana zagayawa, da fatar a dawo gida lafiya. Ni da na gabatar, Ɗayar Sama'ila Mafara, ke cewa barkanmu da shan ruwa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.